Idan za a naɗa liman, kin san na gaya miki mutum uku su girman su ya huce a kama kansu a yi musu naɗi.
Ka yi bayani.
Da sarki, da liman, da alƙali.
Wajibi.
Ba a ganin ƙeyarsu.
Allahu akbar. Sai dai a gida.
Amma ga hakimi kowane iri ne, komai girmansa, za a ga kansa.
Allah sarki.
Za a sa ma hula a man naɗi.
Gaskiya ne.
Waye kan sarki ai sai a ce yana da sanko ko ba ya da sanko.
Ƙara musu martaba.
ko wani abu.
Shi ne ba daɗi Kuma yi girmamawa ce, yi gara a rufe ɗin.
Kuma malam shi ma haka.
Gaskiya ne wannan.
Yawwa. To ya ake naɗa liman?
Shi za mu ji yanzu.
To.
Allah ya ƙara musu martaba.
Tantancewa ake.
To, ai ni kwa naɗin nan ai babban naɗi ne.
A Limanci.
Limanci fa. Jan sallah.
Liman.
Kai daraja ce babba wallahi.
Hakimi ko dagaci za su zaɓi waye zai zama liman. Su kai shi gaban sarki. Duk irin da yadda ake zaɓen mutum dai yadda muka yi bayani haka za a bi. Bayan an taɓa mutanen unguwa akan halayyarsa da irin iliminsa da mu'amalarsa. To za a tura su wajen babban limamin Kano. Limamin masallacin Juma'a. Zai musu tambaya akan fiqihu, akan tsarki da alwala da sallah. Idan sun ci shikenan.
An wuce gun.
Sai a ba da recommendation, shawarar a yi ga sarki cewar wannan mutum a naɗa shi liman.
Ya cancanta.
Ko a naɗa shi na'ibi.
Allah sarki.
Idan bai ci ba, sai a ce masa ya koma makaranta.
Allahu akbar. Da sauran lokaci. Yana nan a matsayin
Kuma ko na'ibi yake, in za a yi liman ɗin bayan shi za a iya samun wani a gari si na garin zai iya zama liman ɗin, ya burburci na'ibin, ya huce na'ibin.
Allah sarki.
Saboda ilimin ake kalla nan, ba gado ba ne kaɗai, ko ka gada sai ka iya.
Sai an ga zurfin karatun.
To wannan tsarin da ko malamai za a ɗauka a masarautar Kano haka ake yi.
Allah sarki. Sai an musu wannan gwajin.
Duk iyayenmu, kamar ni mahaifina ya yi aiki da limamin Yola, limamin masallacin Fage, wajen harkar wayar da abinan ɗin ajami.
To, rubutu?
Sai da aka yi musu irin wannan tambayar, irin yaƙi da jahilci dai na harkar addini.
Addini.
Ina jin farko-farkon ƙarshen lokacin Sarki Sunusi ne ko farkon lokacin Sarkin Kano Ado.
farko? Sunusi na ɗaya?
Eh. To kuma ba na manta irin wannan tambayar da ake dan na baki samfurin tambayar. Malam Yahaya Salihi lokacin da zai fara koyarwa, ya rasu.
Allah ya ji kansa.
Ga wansa nan yana ministan tsaro na yanzu, Bashir Salihu Magashi. To shi yake bin shi Janar Bashir Salihu Magashi. To Malam Mahmudu Yola shi ya mar wannan tambayar. Ya ce masa, ala gafata malam, farlan alwala guda nawa ne? Aka tambayi malam. Sai ce ai ba su da kai. Ya ce ba su da kai kamar ya ce i ai wani malami a garin Ƙurɗaba mai suna Yahaya, sunansu ɗaya da malamin Ƙurɗabi, littafin nan Ƙurɗabi da ake faɗa. To shi ya ce ai shi ya ce fara'ilul wuru isaba'un jariya, wakila fiha annaha samaniya, wakila sittin inda ba'arin nasi, wakila hamsin inda zulqiyas.
Me kenan yake nufi?
Ma'ana farallan alwala sabu'un jariya sun zo akan cewar guda bakwai ne. Wakila fiha annaha samaniya, a wani faɗin an ce takwas ne. Wakila sittin inda ba'adin nasi, wani sashin mutane sun ce shida ne. Wakila hamsin inda zil qiyasi, malaman kiyasi sun ce biyar ne. Yace to wanne zan baka a ciki?
Kaji ilimin ya fito.
Ce ai ba su da kai, ce na yadda ba su da kai.
Wallahi tallahi kuwa haka ne. Wanne zai ɗauka? Ga su nan mabambantan ruwayoyi.
Yawwa.
Kaji ilimi.
To babban lesson ɗin da zaki ɗauka a nan.
Na'am.
Shi malamin da ya tambaye shi bai hango wannan ba.
Bai hango ba.
Kuma da ya tambaye shi bai raina wannan ansar ba.
Ya zai raina?
Sai yake neman meye hujja.
Ai har abada ba mai raina ta. Na'am.
Saboda ya ce ba su da kai, ba su da kai. To me hujja? Sai ka masa
Ya kawo masa hujjojin.
Saboda shi wataƙilu maganar lawali yake da sani.
Kwarai da gaske, to kuma an yi gaba.
Eh, to ga bayanan in ka zo littafin Ƙurɗabi.
Ga bayanai Allah sarki.
na. Ya Ƙurɗabi ya ɗari.
Allah ya ji kansu.
Batul Gafari.
Eh, ikon Allah.
To irin salon tambaya ke. So da haka dai sai ce to na gamsu, na gamsu.
Shikenan aka wuce wurin.
Sai ce masa to, sai ja masa wani baiti a Alburda. Ce masa wan nafsu kaɗifli in tuhumilhu.
Na'am.
Shabba alahu birda.
Yana kaiwa rabi sai shi kuma ya ƙarasa wa 'yan tafaɗin mu 'yan faɗi, sai ce to ba fassara nake nema ba.
Ya tsaye shi a Kwarai da gaske.
Kin ga ya ja mai rabin baiti. Da ya ƙarasa ya nuna masa ya san littafin, ya san Sai ya ce masa to ba fassara nake nema ba.
Kwarai da gaske. Eh, ba sai an fassara ba. Yawwa, manyan mutane.
Sai ya ce masa li'irabin baitin za ka yi mu.
Manyan mutane.
Kin ga ya gwada shi a fiqihu, ya gwada shi a luga, ya gwada shi a nahawu.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kuma duk ya ci.
Dirasatul arabiyya wal islamiyya duk ya a tambaya biyu.
Duk ya ci. Cikin hikima.
Yana jawo masa baitin, shi kuma ya kama ya ce madalla.
To ya dama ya kai bango ai,
ce to ba fassara nake nema ba. Saboda a yanda yake jan bakin kasan ya san.
Ya sani, in bai sani ba.
Saboda haka ba ita ake nema ba, yi min li'irabin bakin.
Allahu akbar. Kaji ilimi yana gurin masu shi.
Ya zauna ya masa. To daga wannan tambaya biyun ba a sake Malam ya Sali tambaya ba.
Ya haddace.
To shine wanda ya bani labarin wannan da kansa yadda ake masa.
Allah.
Saboda wai na baki irin samfulin yanda ake tambayar. Za a iya tambaya, na gaya miki ana yin tambaya akan tsarki da alwala da sallah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Misali za a iya tambaya tsarki menene shi ya alwala, yana cikin farallanta ko yana cikin sunnata ko yana cikin mustahabbanta, dole sai an fara yin sa kafin alwala ko a'a za ta iya gabatar sa, wane ne duk za a iya wannan.
Yaya ma yake kansa?
Ya danganta da yanda ake san a sanar da ilimi a gurin.
Gaskiya ne.
Ba za a kai ka gari kai ne malami da za ka ba mutane fatawa ba a tantance ka ba.
Ba zai yiwu ba, saboda kada a yi kitso da kwarkwata.
Yawwa, yawwa, Hajiya.
Gaskiya ne.
To wannan a ƙauye kenan.
Balantana a fada.
To idan an zo cikin birni, akwai manyan masallatai na birni wanda wasu malaman kallon kallo ake yi da liman ɗin, ba mai kiran wani mala.
Allahu akbar. Duk sun kai bango.
Ko tare suka ƙwarai kuwa. An
Gaskiya ne.
Ko da ɗin in kika ɗau irin su limamin Jalli Yusuf, su duk irin waɗannan kika ɗauke su, ai ba kallon limamin juma'ar suke a yafi su sani ba. Ko shi ba kallon su yake a sun fi, amma akwai dai mutum girmamawa da mutuntawa.
Akwai girmama juna.
Saboda ai abin ni karatu yake.
A nan yake wallahi, gaskiya a
Ai yawancin matsalar da ake samu a ƙauye rashin wadatar ilimi ne da wa'azi.
Shi yake jawowa. Saboda yawanci zaka ga Alkur'ani aka fi haddacewa a can. Babu sauran littattafai da hadisai da za a buɗe ayoyin.
To idan limamin Kanan za a naɗa, ko kuma wani babban masallaci kamar masallacin Fage, kamar masallacin Murtala, irin waɗannan masallatan da manya- A'a.
Kamar na Wudilawa? Ai to.
Ai ba na Juma'a ba ne.
Eh, ba na Juma'a, hamsa salawati ne.
Ina miki zancen Juma'a.
Eh, ba shi ba ne. Eh, amma babba ne shi ma masallacin.
Kin san fa a tsarin malaman namu, idan kana da Fatiha zuwa Alamtara Kaifa, dan dai wannan sallolin sai ka ja.
Allahu akbar, ba a tsawwala ba.
Amma idan Juma'a za ka yi, ana son hadda ka ta kai har zuwa suratul Juma'ati.
Allahu akbar.
Za ki ga da a masallacin Juma'a ita ake karantawa Ran Juma'a.
yawanci. Amma na nan naku ai an fi karanta wa Shamsu.
Shi ne ɗin kuma yana karanta suratul Juma'ati a raka a farko.
Nan dai muna bin sa tun muna yara muna zuwa. Ni dai a gun ma na haddace wa Shamsu wa Duhaha.
Eh, ana karanta.
Yana yawan karanta ta Juma'a.
To wato da kina yarinya ana tafiya da ke
Da kaina nake zuwa ma. Ina masallacin, ina gidanmu. Da kanmu muke ayari mu taho.
Lallai.
Wallahi. Wataran kuma kawo ma muke biyowa.
Allah kai lada mi zani.
Amin ya rabbi. Amin, daɗe muna sallah.
To idan limamin Kano za a naɗa, ko irin waɗannan manyan masallatan, wazirin Kano shine zai yi abin nan.
Na'am. Allahu akbar.
Waɗancan limamin Kano ya wadatar, zai bincike su ya gani. Amma in shi za a naɗa ko abin nan, wazirin Kano ne shine zai tantance ya faɗi cewa ga wanda ya kamata ya zama liman. Idan ma na'ibi yake yi, sai a mayar da shi na'ibi. So za ko na'ibi za a yi a waɗannan manyan masallatan, a wazirin Kano ne. Amma idan misali daga masallacin Fage za a ɗauko a mayar da shi na Kano ko wani abu, ko kamar kin ga Malam Mamudu Yola, ai daga masallacin Yola ya tafi Fage. Ai a lokacin wanda suke limancin Kanan ba gaishe su yake yi na sun fi shi ilimi ba.
Allah sarki.
Ba wannan magana ake ba, ban yi zato ba.
Ba ita bace.
Ba ita bace. A su ne dai gaba da shi.
Allah sarki.
Amma tun kafin nan, tun kafin su zo ma, Malami ne mai ba da fatawa a gaban sarki tun lokacin Bayero nake, in ban manta ba.
Allahu akbar.
To da haka kin ga da za a ɗauke shi daga Yola a kai shi ya zama limamin waje, ba a buƙatar duk wannan screening ɗin. Akwai wanda karansa ya kai tsaiko, ba screening ɗinsa ake ba, aika masa ake, in ya yarda shi kenan.
Amincewarsa kawai ake nema, saboda ya riga ya kai duk abin da ake tunani, ya ma wuce. Allah sarki, ai ilimi ya yi a duniya.
Daga nan ne sai a aika masa da rawani da alkyabba. Da shi kenan sai Kwarai kuwa.
Rawani da alkyabba. Ba a bashi sanda?
Yana da sandansa. Kandiri.
Kandiri.
Yana kuma sa malafa.
Yana sa malafa, gaskiya ne.
Amma dai na fi abin da na sani, rawani da alkyabba ake turowa, domin mu ma ta gidan namun ta malanta ce, kuma na ga wannan ake turowa.
Allah sarki.
Ta yi Kuma tunda ba ni aka taɓa turowa ba, akwai wani abin bayan wannan.
Ai ka kusa kai ma a turo ma din.
Sai riga. Sai riga.
Babban riga.
Eh.
Na'am, aska 9 ko 12?
Ya danganta da sarkin.
Na'am.
Ai, wacce ce tafi abin nan? Aska biyu ai tafi girma.
A gunka za mu ji ai, ba sani muka yi ba.
Aska biyu tafi girma.
To aska biyu.
Ai yawan askan ba
Ba shi ba ne, na'am. To ai kaga yanzu ka karar da mu. Kai da ma rumbun ilimi.
To in Allah ya yarda, idan wani satin ya kama, to sai mu shiga naɗin sarauta ta mata.
Na'am. Allahu akbar. Su limamai tasu gashi nan an kammala ta da abubuwan da ake basu da yadda ake naɗin.
Yawwa, muka yi ta mata, sai kuma mu zo mu yi na bayin sarki.
Wani ne ya turo da Alkur'ani, ya ce, ya turo da tambaya cewa ba a ba su Kur'ani?
Suwa?
Su limaman ba a turo musu da kundin Kur'ani?
Su me da za su dinga rantsar da mutane ko me?
A'a, da wanda za su a masallaci dai, wanda an ai kaga akan ga Kur'ani an sagale shi irin na fatan nan a cikin.
To ban sani ba, amma za a iya bayarwa. Za a iya bayarwa. Sarki zai iya baka Qur'ani, kai ma za ka iya ba sarkin Qur'ani.
Masha Allah.
Na san kamar mahaifina duk shekara yana aikawa da misali Sarkin Misau
Mai martaba. Alkur'ani.
Alkur'ani da alkyabba.
Allahu
Wannan al'adarsa ce shi da shi.
Yake bashi. Allah sarki.
Kuma wannan sarkin na Kano.
Misau ta jihar Bauchi.
Eh. Wannan sarkin na Kano, Sarki Kano Aminu, da Sarkin Kano Sunusi, dukkaninsu sanda suna hakimai, duk shekara idan lokacin azumi ya matso, Eh, yana aika musu da Kur'ani da carbi.
aikin hajji Ok, to Ramadana. Allahu akbar.
Na abin nan duk shekara.
Na ibada.
Waɗannan sarakunan guda biyu da suka yi, kowanne yana aika masa da shi.
Kai ma ka ɗore kenan.
Eh, a'a, ban dore ba.
Baka ɗore.
Saboda shi kafin mahaifin na ya rasu, Sunusi ya zama sarki. To kuma gab da zai rasu, bayan rasuwarsa ba jimawa, a'a, yana ma kafin ma ya rasu ne aka yi wa Sarkin Kano Aminu Sarkin Bichi.
Allah sarki. Masha Allah.
So da haka ai mu hakimai muka san yana aikawa. So da haka kin ga bayan da za mu yi mu kai. To kafin ki ce me, wannan ma ya dawo gidan Kano.
Allah sarki.
Ba mu ci gaba da wani da dai an samu jinkiri ne lokacin yayi.
Sai ku ɗora.
Akwai matarsa gwaggona, ta dawwana duk abin da yake yi.
Za ta ci gaba da yi wa koyi.
Muna ƙoƙarin
Saboda Allah ya sa ya rinka samun ladan.
Ƙwarai kuwa.
To Allah ya sa su Baba Khalil masu gada.
Amin.
Su ta kaiwa, sun gaji kakansu.